Dan uwana, ka yi ado, ka sa tufafi mai kyau, ka sa hula, ka sa duk abin da ka gani na ado, takalma mai kyau, ka yi shi. Allah ya halalta maka, babu wanda ya haramta maka. Muddin baka nufin ka yi alfahari ne akan bayin Allah, to Allah ya halalta. Shine anan Ubangiji yana ce: "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi." Ka gaya wa'annan kafiran, wane ne ya haramta abubuwan ado wanda Allah ya halalta wa bayinsa? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi, wanda Allah ya fitar wa bayinsa, wat tayyibati min arrizq, da kuma daɗaɗa da daga cikin abinci, abinci mai daɗi, wa haramta? Allah bai haramta ba, sai haramun. Almunkhaniq almawquz zuwa kansu naman alade, jini da mushe, wannan shine. Amma sauran, ka ci daɗi, ka sa mai kyau, muddin baka nufin girman kai da shi, kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya faɗa ba. Wat tayyibati min arrizq. Sai Allah ya ce, ku duba hikimansa, yace: "Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya musharakatan ma'a ghairihim." Ita an yi wannan mai daɗi da wannan ado ɗin nan wa muminai, amma ba su kaɗai ba a duniya, kafirai ma suna tare da su, mun ba su. Amma khalisatan yawmal qiyama, keɓaɓɓiya ce wa muminai, gaba ma muminai ne ranar alkiyama.